Nabashal awwal wani mutum ne da yake sata, mummunar sata. In an buɗe mutum sai je tona kabarin, ya ɗauke likafanin ije ya sayar. Sai ana har abin irin mummunar sata da yake kenan, ta'addanci da yake kenan, sai ya haihu, ya haifi ɗa, sai ya riƙa zuwa Allah sa kaɗansa igaje shi. Ana nan, ana nan sai mutum ya mutu. Ɗan da ya tashi sai ya ci gaba da wannan mummunar ta'addancin. In ya je ya tona kabarin, ya cire likafanin, sai ya samo kusa i kafa a kan gawar, i battana, in kun zo kwa rufe gobe. Haka i dinga yi. Sai mutane suka riƙa ce, "Oh, Allah da iko yake, ƙara ma wancan uban nasa da wannan." To, ne muku addu'a shugabannin da suka hau mulki yanzu, Allah isa kada a ce ƙara na baya, ƙara waɗanda suka wuce a kanku. Za ku yi maganin wannan ta hanya ɗaya idan kun yi adalci. In ku yi adalci, in Allah da bara a ce kwanda na baya da ku ba, amma matuƙar ba ku yi adalci ba, wallahi sai an ce Allah ya ji kan mai tona kabarin da da na yanzu. Ma'ana ƙara na da, ƙara jiya da yau, sai an ce ƙara jiya da yau.